Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa wani lafiya. So yanda ake verify na Avacoin shine, so misali yanzu bari mu shiga account ɗin wani, so da sai in nuna muku yadda za ku yi verifying account ɗinku. So ni already na yi nawa, so amma yanda za ku yi verifying ɗin, misali yanzu in kuka shigo account ɗinku, so nan wajen verification ɗin sai ku taɓa kan shi. Bayan kun shiga nan wajen farkon nan wajen subscribe ɗin nan, sai ku taɓa kan wannan arrow ɗin. Bayan kun taɓa shi, sai ku yi join ɗin abin da suka baku, sai ku dawo, sai ku danna wajen check subscription. Bayan kun danna shi, so subscription na farko yayi, gashi nan successfully a ƙasa. So sai mu zo nan wajen email ɗin nan, kar ku yi amfani da Gmail domin Gmail ne baya yi, basa tura ma da saƙon. Me za ku je ku yi? Sai ku ɗauko wannan application ɗin a Play Store. Gata nan. Yandex Mail, kun ganta? Kana zuwa ka rubuta Yandex Mail, Yandex Mail, gata nan ma. Kuna rubuta Yandex za ta fito, gata nan kuna taɓa ta, gata nan daga ƙasa. Gata nan daga ƙasa, sai ku shiga, sai ku yi open. Bayan kun yi open, so already ina da account a ciki. So amma misali kai bayan ka buɗe, abin da zai nuno ma, bari in tafi kan inda za ku gan shi. So zai nuno ma wannan fuskar ne, sai ka taɓa wajen Yandex ɗin nan na sama. Bayan kun taɓa shi, so sai ka zo nan wajen. Kun ga misali ni ina da account a ciki already. So me zan yi? Sai ka je wajen create ID ɗin nan. Bayan ka shiga cikin create ID, sai ka zaɓi, za su nuno ma jerin lambobin wayanka. Za su nuno ma jerin lambobin wayanka. So bari mu koma, za mu ƙara zaɓen lambar waya, ba shi muke so mu zaɓa ba. So yanzu misali bayan mun zaɓi lambar wayan nan, sai a nan wajen kun ga wajen survey ɗin nan, wannan wajen wannan text ɗin nan, sai ku rubuta shi a nan ƙasa. Sai ku zo nan haka, sai ku rubuta. Kun ga misali kamar ƙaramin S ne ko sun ce survey ko, sai mu ƙara bada gap, sai mu rubuta cramp. Kun gani? Da mun rubuta, sai mu danna wurin next ɗin nan. Bayan mun danna next, za su tura mana OTP ta cikin layin wayan mu. So sai mu je cikin message, sai mu ɗauko shi wannan ɗin. So bayan kun sa OTP, zai kawo ku wannan page, sai ku saita suna da kuma sunan ku da kuma sunan mahaifi kamar dai Gmail. So amma dai akwai wasu 'yan tsare-tsare ne wanda suke da bambanci da shi. So zai kawo ku wannan page, sai ku zo ku danna wajen "I don't want to receive ads", saboda za su riƙa sa maka tallace tallace. So ba ma buƙatan tallace tallace. So bayan ya buɗe mana, so bayan ya buɗe muku, zai kawo ku wannan page, sai ku zo nan wajen ads in minute, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, so kun ga misali create, you can use to log in, restore wane ne wane ne, sai ku yi creating UID. Misali idan kuna buƙatan wannan, za ku iya barin shi haka. So bayan kun, sai ku danna continue haka. So nan kuma sai ku saita password. Ya kasance password ɗin suna da babban harafi. Kun gani, a strong password contains minimum six characters, lower case and upper case, number and other characteristics. Misali yanzu sai ka sanya babban A, sai ka sanya akwati misali ko, sai in zo nan sai in sanya 77, sai in zo nan sai in sanya kaman hash. Kun gane? So da mun sanya haka, password ɗin yayi daidai. So amma ba password ɗin da za mu sanya ba kenan. So bayan kun sanya password ɗinku, zai kawo ku wani page, sai ku danna it's perfect. It's perfect. So zai kai ku kai tsaye, za ku iya danna wajen save message ɗin nan bayan kun danna save password ɗin nan saboda yayi saving password ɗinku. So bayan ya buɗe muku, sai ku zo nan daga nan sama. So da ke network ba wannan. So daga nan sama za ku ga UID nan naku shine Gmail account ɗinku. Misali yanzu kamar wanda email ɗinku wanda za a tura muku saƙo ta ciki. Kun ga wannan B4LA small capital A ko, sai dot, sai SUL, sai @yandex.ru. So wannan shine bambancin shi da wannan. So sai mu copy wannan shi wannan ɗin. So bayan mun copy shi, sai mu koma cikin Ava. Sai mu koma cikin Ava yanzu misali. Sai mu koma cikin Ava. So bayan kun dawo, sai ku yi pasting ɗin abin da kuka kwafo. Kun gan shi nan? So shine username ɗin. So a can kawai da ka yi copy zai yi copy. Sai ku danna wajen send code ɗin nan. Da kun danna shi, so kun ga send code successfully. So sai mu koma cikin shi wannan Wannan ɗin Yandex ɗin. So bari mu duba sun tura mana saƙon. So gashi nan dai har yanzu saƙon su bai ƙaraso ba. So amma bari in nuna muku yadda in ya ƙaraso za ku yi. Sai ku danna wajen. Bari in koma cikin account ɗina, sai nuna muku yadda za ku yi. So misali yanzu kun gani na riga da na yi verifying account ɗina. So misali kun ga ga saƙon da suka tura min nan. Gashi nan, code is wane ne wane ne. Sai na koma cikin Ava ɗina, sai na yi verifying. So amma wannan ina muku gwaji ne da za ku yi verifying, kun gane? So sai ka zo ka sanya musu anan. Da ka sanya, sai ka zo nan wajen check ɗin nan. Da ka danna check ɗin, zai iya nuna muku cewa bai yi verifying ba. So idan ya nuna muku bai yi verifying ba, so sai ku fita, sai ku yi minimizing nashi. Da ku yi minimizing nashi, so ko da za ku dawo za ku ga ya nuna muku ya yi ticking, ya yi verifying. So wannan shine. Kar a manta a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa a YouTube channel namu domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura su a kan lokaci. Wassalamu alaikum.